Ya shiga ya yi abin da ransa yake so, ya yi wannan posting wanda shi Falalu Ɗorayi ma a lokacin muna tare da shi a cikin garin Jos. Muna tare da Falalu Ɗorayi. Shi kuma Lawan Ahmad da ya ga an ce Falalu ne ya yi posting, kawai sai ya gamsu domin ya san alaƙata da Falalu Ɗorayi, kawai shi ma sai yi. Don haka ba su suka yi wannan posting ba, waɗanda dai suka yi su sun sanya suka yi suka yi. Don haka ina ba wa masoya haƙuri tare da jajantawa tashin hankalin da aka sa su har wayewar gari. Don wallahi na karɓi wayoyi, ni ban san adadinsu ba. Duk wani wanda aka sani tare da ni an kirawo shi akan wannan abu. To, mutane a yi haƙuri. Dukkan mai rai mamaci ne. In lokaci yayi za a tafi. Kuma shi ma wanda ya posting ɗin zai tafi. To amma fa magana ce guda ɗaya. Duk wanda ya wannan abun ya sani Allah zai turke shi ranar gobe ƙiyama a cikin dubun dubatan mutane, kuma a nuna lokacin da yake yi. Kaga kunyar duniya ya ɓuya, amma ga ta lahira. Saboda haka da Allah da Annabi jama'a, mu ringa ƙoƙarin assasa abin alkhairi, ba abin da zai ɗaga wa mutane hankali ba. Salamu alaikum.
To baba, lokacin da ka ji wannan saƙon ya ka ji a ranka, na mutane suna ta kiranka a waya cewa baba ya rasu, baba ya rasu, baba ya mutu, ya ka ji a ranka?
To wallahi ni ma dai ina zaune sai ji ne ana yin waya, har aka turo mun hoto na ga an sa mun alamar mutuwa. Na ce to gani da raina kuma ana cewa na mutu. Ashe ga mota. Sannan kuma zan yi kira ga waɗanda suke irin wannan abu, su gane ba abin kirki suke yi ba. Idan shiryayyu ne, Ubangiji Allah ya shirye su. Idan kuma ba za su shiryu ba, to Allah ya haɗa su da daidai su wanda zai tawatanda da su a kotu. Saboda haka al'umma masoya, na gode da ƙaunar da aka nuna mun. Allah ya saka da alheri.
Baba bai mutu ba, yana nan gashi.
To,
Ji ya kori gani ake cewa in ji Hausawa.
Gani ya kori ji.
Eh.
Eh.
Duk wanda ya ga wannan faifan bidiyo dai ya san wannan zance ne aka yi na wancan mutuwa, gashi dai.
To ga Baba Kamaye dai da ransa.
Yana nan daren daƙau.
Allah ba ta kasance ba, amma kuma an san za ta kasance.
To Allah ya sa mu dace.
Amin, na gode.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Na gode.
Mun gode sosai. Wannan tattaunawa ta zo muku daga tashar DZ Hausa TV. Su ne suke da mallakin wannan hira. Yawwa, mun gode sosai.
DZ Hausa TV ta su Baba Kamaye.
Wallahi.
Ahmad Arke.
Wallahi. Wallahi tallahi.
Da Sadiya Ɗaɗas.
Godiya muke baba.
Mahassada ta Allah ba taku ba. Na tashi da wani mummunan labari wai suwiti na Kamaye ya rasu. Hankali na a tashe, asubar fari a mota Kano ta mun. Wallahi tallahi hankali na ya tashi sai Kano. To yau gani ga suwiti Kamaye, wallahi aniyar ku ta bi ku, bakin ku ya sari ɗanyen kashi na safe mai tururi. Wallahi tallahi aniya makomiya, gani ga suwiti na Kamaye. Suwiti na Kamaye, shigo.
Salamu alaikum jama'a.
Ta. Wai suwiti Kamaye ka rasu.
Wannan Sadiya da kuka gani, saboda jin labarin na rasu ta yi tattaki. Tun dare ba ta yi tunanin 'yan kidnapping ba, ba ta yi tunanin Boko Haram ba, ta ce ita dai sai ta haɗa da Kano domin ta tabbatar da gaskiyar zance, kuma ta zo ta same ni lafiya. Na ji daɗi, na gode Sadiya.
Ai, Amin ya Allah, amin ya Allah.
Allah ya daɗa zumunci.
Jama'a, insha Allahu, insha Allahu, kun ga suwiti na nan kuma nan ba da daɗewa ba za ku ji maganan auren mu.
Komai ya kankama.
Komai ya kankama. Kuma koma tafiyar lahira, tafiya lahira ce, suwiti Kamaye kafa na kafarka. Kuma sai mun yi aure mun hayayyafa. Kafa ta kafarka. Ato.
To jama'a, salamu alaikum.
Amin alaikum salam, salamu alaikum masoyanmu. A ci gaba da mana fatan alkhairi, muna godiya.
Hausa TV ita ce taku ɗaya tamkar da dubu. Daga ita ba ƙari.
Gaskiya ne.
Ko kuwa Sadiya?
Gaskiya ne. Wallahi haka ne. I love you.
I love you. Malam Ahmadu.
Wayyo.
Alaikum. Ɗan azumi Baba Kamai, ina nan da raina ban mutu ba. Saboda haka masu fata irin wannan ku yi haƙuri lokaci ya yi. Dukkan mai rai mamaci ne. Saboda haka masoyana na faɗin duniya wanda aka sa su fargaba da tashin hankali, to ina godiya, ina daɗa godiya. Allah ya daɗa zumunci, amma dai ɗan azumi Baba Kamai yana nan da ransa. Na gode, Allah ya daɗa zumunci. Kamar yadda aka ce Falalu Ɗorayi shi ya postin, to ba Falalu Ɗorayi.
Kowa sai ya fito. Ke ma kin fito. Ungo. Leda, leda ruwa, kan leda ruwa ta fito. Zinariya kin sha ruwa? Zinariya.
Sai ai sati ban ji an tana sanar da bidiyo ba. In ko ba za ki bici mai yake ba gidan nan. Yaya maza suna nan suna ce fara komai ya ce suna buƙata komai rabe dangi ce.
Wallahi sai kin yi bilicin.
Ita baka ce ita ko fara ce?
A baka ce iri na yasa ta ƙi masanshanin.
Ka duba hannuna sun yi baki.
Ai yanzu man bulitin yanzu muka fara shafa, kin ga ko aure muka ki shafa na shafa shafe.
Ka siyar min da mai ɗin da duk ya sa fuska ta ta canza kala, ta yi kuraje, ta yi ƙyasbi, haka muka yi da kai.
Idan kin je gurin Habu yana sai da irin ɗan kayan ɗan ciki cikin nan. Shi ma za ka gani ɗan taro taro ɗan Kumbotso Kumbotso.
Wannan sutura taka ka daina sawa, wannan kayan da kake sawa, wallahi doki ake wa kulliya da shi, wallahi yaya.
Ai doki ɗan sarki ne. Da cewa kika yi jaki ake wa kwalliya da ita da raina ya ɓaci.
Sake ni na ce miki.
Ba zan sake ki.
Fatima Film Production ke gabatar da sabon shiri mai suna
Kin dawo kuma haka duk ranki a ɓaci lafiya?
Ko soyayya kika shiga ne?
Aisha!
Mama.
Malama, ya sunanki?
Sunana Aisha.
Ga ta can ta zo, ga Aisha can. Bari na je ka ga ta can ta zo wallahi.
Ni ban ga kowa ba.
A'a, bari ka gane.
Ni ban ga kowa ba a nan.
Tina Aisha, kwanciyata Aisha, suturata Aisha.
Ka fara tabuwa akan soyayya, ina Aisha take?
Yana nan